Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Allazi khalaqa fasawwa, wanda yayi halitta kuma ya daidaita. Wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara dukkan komai sannan ya shiryar. Wallazi akhrajal mar'a, wanda ya fitar da makiyaya, wato abincin dabbobi. Faja'alahu ghutha'an ahwa, sai ya sanya shi busasshiya ke kasasshiya baka kirin. Sanukuri'uka falatansa, da sannu za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, lalle ne shi yana sane da abin da yake fili da abin da yake a ɓoye. Wa nuyassiruka lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe maka har ka kai ga samun sauƙi. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, ka tunatar idan tunatarwan za ta yi amfani. Sayadhakkaru man yakhsha, mai tsoron Allah zai wa'azantu. Wa yatajannabuha al-ashka, mafi shakiyanci kuma zai nisance ta. Alladhi yasla an-nar al-kubra, wanda zai shiga wuta mafi girma. Thumma la yamutu fiha wa la Yahya, sannan ba zai mutu a cikinta ba kuma ba zai yi rai ba. Qad aflaha man tazakka, da hakika wanda ya tsarkake ayyukansa ya rabauta. Da hakika wanda ya tsarkake ayyukansa ya rabauta. Wa dhakara isma rabbihi fa salla, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa sannan yayi sallah. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bari ma ku kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa, alhali lahira tafi alheri kuma tafi wanzuwa. Inna hadha la fi suhufil ula, lalle wannan bayanin yana cikin littattafan farko, suhufi Ibrahim wa Musa, littafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa.